Ci gaba da kawo muku rahotanni na
Da ɗaiɗai da ɗaiɗaya sun karkashe masa da yara. Jinin manzon Allah Karbala jini ya ta kwarara. Zainul Abidina shi ne kaɗai ma ya yi saura. Dan Allah ya yi alkawar zai bar zuriyar Husaini.
Domin jin ta bakinsa. Kafin mu kai ga gare shi,
Babu wani mutum a duniya wanda ya ga bala'i kwatankwacin wanda Imam ya gani a Karbala'i. In ba ku manta ba, kafin nan ya rasa aba'i, ya yi rashin kakansa da babansa da Ummul Husaini.
Wannan nasara domin a waɗansu wuraren su ma su samu abin da za su ɗauka.
Ya yi rashin babansa, ya yi rashin yayansa, Imam Hassan an halaka shi. Gashi a Karbala yau an yanka dukkan 'ya'yan shi, dukkan wanda zai taimake shi an sare shi. Yanzu abin da suke ta hari shi ne turakan Husaini.
Kuka cimma wannan nasara?
Eh, to gaskiyar magana ni mun bi hanyoyi
Shimr bin Zuljaushan shi ne ya zara wukarsa, ya soka wa Imam a daidai kirjinsa. Fisgo wanda ya yi sai ta fisgo da zuciyarsa. Zainabul Kubra ta taho abu da tana wa Husaini.
Don ganin cewa wannan al'amarin ya ci gaba. Maimakon ya zamana cewa a'a,
Ya ɗan manzan Allah, ya wa hujjar Allah, ɗan Ali waliyin Allah, ni ne juyayenka, ni ne juyayenka. Sai maƙiya Allah gaba ɗaya suka yi kanta, sun ka tare Zainaba har sun ka keta hijabinta. Imam ya faɗi daga doki ya kwanta. Sai Shimrul Jaushan ya haye kan ƙirjin Husaini.
Ba da ciyarwa ɓangare kaza, gobe wata harkar ma za ta yi, jibi, to ban da wannan.
Sai Imam Hussein ya ce, dama kakana ya bar labarin mai sufan kare ne a dalila. Sai maƙiyin Allah ya fusata da jin wannan, sai ya sanya wuƙarsa yana sara wa wuyan Husaini.
Wani kuma misali akwai da ya zo zai iya duba ya ga cewa to yanzu yanayin hasken
Sun sare kansa, sun yi ƙwallo kuma sun ɗauka, sun kai wa sarkin la'anannun Allah duka. Sanda ka sare shi dukkan halitta ta kuka.
Haka dai ƴan uwa suka dai
Dukkanin makhluki ya ji jiki da kisan Husaini.
Irin yadda mutanen Iraki suke yin ƙoƙari wajen ganin cewa
Wa ka'ayyin min nabiyyin qutila, an kashe manzanni, amma duniya ba ta girgiza ba kamar na Husaini. Dan ko da dutse ka ɗaga shi sai ka tarar da jini, za ka tarar da jini a jikinsa don kishin Husaini.
Ya tara kamar 10,000 misali, ya ce to shi yanzu kawai abin da zai iya yi, zai dinga ba mutane lemo.
Sararin samaniya har tsawon wata 6 ya canja, duwatsu na kuka suna jin yayin mai daraja, har wasu koguna sun canza launi sun zama ja. Me zan cewa Allah in na ƙi yayin Husaini?
Tabarmi ya kawo, akwai ɗan wanda shi ne ya kawo tabarmi. Wannan tabarmi kawai
Sun sassare shi, sun yi margunto-gunto, ba don komai ba don ƙin Aliyu da Fatimatu. Allah tsine wa Yazid ɗan Mu'awiyatu, dukkanin nau'i na fushin ka zuba maragan Husaini.
Ni zan iya cewa muna dai taimakawa wajen shawarwari.
Imam Hussein, wallahi wallahi ina son ka, ina son mai son ka, sannan ina ƙin mai ƙinka. Da na zo zamanin ka zan ba da jini duka, ko ya kai galan dubu zan bayar fansar Husaini.
Ya karanta, sai na ce to ni kawai kuma wanda zan bayar kawai rana ɗaya na zo da fitilu da komai.
Ya ɗan manzan Allah, ya hujjar Allah, ya ajiyar Allah, ku ne ayar Allah a cikin bayin Allah. Na yi juyayin kashe Imam Hussein a Karbala. Ƙarfi amsa.
A ko ina nake ko da yaushe ba na mancewa da kai, ya Hussein da ya zammanci da sadaukarwar da kai. Na yi burin lokacin nan na zamo tare da kai, dan na zamfansa gare ka da ahalin kakar bala.
Shi ne zai Ba shi da wani ba, a'a, shi din shi ne zai yi. In mutum ya ji cewa yanzu shi ne
Na yi kukan ban kasance ba a wancan zamani, dan na fanshi jini Imam Hussein da dukkan nau jini na so a ce ni ne Habibu bin Mazahir Mu'mini.